Yanda ake ɗaukar bidiyo irin na comedy, misali irin wannan bidiyon na Ngulde. A nan ku duba, za ka ga Ngulde ne kawai yana tafiya, ana ɗaukar bidiyon sa ta baya, ana ɗaukar bidiyon sa ta gaba. To ta yaya za ka ɗauki irin wannan ɗaukar? Amma ɗaukar da ba ɗauka ba shine ɗauka daga nesa. Ka tashi kaman kai pro kenan. Na nuna muku yadda za a ɗauka na uku. Shi yanzu misali, kasancewar ya riga da ya zama popular, misali celebrity ne, an riga da an san fuskar sa a duniya, yanda ɗaukan bidiyon sa zai iya shiga viral. Amma kai a matsayin ka na ɗan koyo wanda yanzu kake fara, idan har baka complete bidiyo, misali kowane gurbi ka cike ba, shi da zai ba bidiyon ka dama ya je viral ba lalle bidiyon ka je viral ba, saboda mutane suna so su ga wani abu masterpiece. In wani wanda yake kirkirar comedy ya ga comedy ka, ya ga yanayin da kake ɗauka, ya ga yanayin yanda bidiyon ka yake tafiya da yanayin angle ɗin kyamarar ka, shi kake zai iya burge shi, ba wai iya comedy da kai ba, ya tsaya kalli bidiyon. Editing kawai yana iya jin ra'ayin mutum ya tsaya kalli bidiyo, ba wai ya iya asalin manufar da aka yi bidiyo ba. Ina fatan kun gane. Zan fito da zan samu yara ko guda biyu ne, dan ba su dan wani abin hannu dai haka, su dan ba ni dama dan shooting ɗinsu. Ina buɗe kawai practical domin dai ku fi ganewa. So mu je waje. Sorry, kafin mu fita waje akwai dokoki guda uku. Amma ɗaukan comedy, kowane bidiyo yana da dokokinsa. So kowane bidiyo kafin mu shiga zan gaya muku dokokinsa. Abu ne wanda ya kamata ka yi su. Abu na farko shine ranar da ka je za ka yi ɗaukan bidiyo, testing mic. Abu na biyu shine ka tabbatar idan a waje ne, idan a cikin gida ne to ka sa 60 frame per second, in kuma a waje ne ka saka 30 frame per second. Sai kuma abu na uku shine ka duk goge gogen da za ka yi kafin ranar da za ka ɗauki bidiyo, don akwai lokacin da ko ni bidiyo na interview sai na je zan ga mutanen da zan yi bidiyo, amma kuma wayata ba space. Wurin da yake Sunday ne na zo waje, amma gashi ba yara. Ga wata zugar yara can. Kai ɗani, kuna sauri ne dala? Eh, akwai wani abu ina ba da misali yadda mutane za su ɗauki bidiyo ne, amma kai kana da babbar waya, kana ganin comedy a TikTok ko? So misali yadda ake ɗauka shine wanda nake koyarwa. So ina so na samu mutum biyu wanda za su tsaya in nuna wa wanda nake koyarwa, a ga idan mutum zai tsaya kyamara, ga inda za a haska shi, ga inda za a haska shi. So ina son mutum biyu su tsaya ne, ka gane? Amma kawai iya tsayawa ne, sai wanda za su riƙe min, sai kuma abin da zan gaya musu kawai su gaya, shikenan. Wani na cikin ku za su iya? Wani a cikin ku wanda za su iya? Ku ne ku biyu? Ɗaukan za mu ɗauka ta farko shine ɗaukan baya. Ɗaukan baya za mu ɗauke shi yana tafiya a haka ne, kun gane? To ɗin jika da ka yau ku da ku ka haɗe ku da aha. To da tsaya i wannan tafiyar taka ta boss da kake ni da shi zaka ɗauka mana tafiya, ka gane? Ɗauka ta biyu ne wanda za mu ɗauke shi ɗaukan gefe a haka kan na jin dungura. Ɗaukar ƙarfi ne da za mu ɗauka shine ɗaukan gaba. Misali yana tahowa na ɗaukan yake, kana ɗaukan mu tare ba? To taho a tsatsare no shi za ka kalla, karka da gare da zara ido mana mu zai taho. Aha, shi ne wanda za a ɗauka haka. To wannan shi ne ɗaukan gaba. Ha, aha. So aha, oh good. Dan bani buga. Idan har kana ɗaukan mutane irin haka, kar ka ɗauka ɗari guda ɗaya zaka ɗauka shine zai baka duka angle ɗin kyamara. No, yanda ake ɗauka shine, kun ga yadda muka ɗauki ɗaukan wannan yana tafiya, wannan kenan, haska shi. Muka ɗauki ɗaukan wannan yana tafiya, haska shi. To haska ni. To yanzu bayan mun ɗauka, in muka zo zai editing duka zan nuna muku yadda zaka haɗa ɗaukan wannan yana tafiya, ɗaukan wancan yana tafiya, da kuma sun haɗu, da kuma magana su yadda zaka caccanja, da kuma yadda zaka cire ka ɗora magana ya zama ba tare da ta yi scratch ba kenan. Zaka ɗora maganar mutum ɗaya kuma duka ta hau a bidiyo guda ɗaya kenan, yadda zaka yi, da kuma wannan na mutum uku duka yadda zaka yi. Wannan da shine yadda zaka ɗauki bidiyo. Ina ga wannan ya ishe ku ai, ba sai an ƙara muku ba. So wannan shine yadda ake shooting ɗin. Goben Allah kai mu kuma zan nuna muku yadda aka yi ne wannan editing ɗin kenan na samu wannan result ɗin, saboda ba na so bidiyon ya tsayi. Sai Allah kai mu.